Sashen Hausa na Muryar Amurka ke magana daga nan birnin Washington DC. Jama'a masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci. Yanzu ma Maryam Dauda ce tare da Ibrahim Ka-Almasih Garba da sauran abokan aiki muke farin cikin gabatar muku da wannan shirin na dare a yau Talata 21 ga watan Nuwamba na shekarar 2023. A cikin shirin namu na yanzu za ku ji cewa lauyoyin kare haƙoƙin bil'adama na Nijar sun buƙaci kotun ECOWAS ta haramta takunkumin da aka sanya wa Nijar ɗin sakamakon juyin mulkin da sojoji suka yi a ƙasar a wannan shekarar.
Babu inda aka ce a rage boda ga 'yan ƙasa, tunda 'yan ƙasa na ECOWAS duka suna da 'yancin su tai ƙasa zuwa wata ƙasa. Kenan bai kamata ba a rage musu boda ba, a hana su abinci, a hana su bulaguro, a hana su aiki da arzikinsu ba.
To muna tafa da ƙarin bayani nan gaba. Bayan haka za ku ji cewa fadar shugaban Amurka ta ce ana gab da cimma yarjejeniyar sakin mutane sama da 230 da mayaƙan Hamas suka yi garkuwa da su. Kuma ta jaddada cewa Amurka ba ta son ganin Isra'ila da Hamas na lugudan wuta a asibitocin Gaza. Muna kuma tafa da rahoto na musamman akan batun haƙar ma'adanan ƙarƙashin ƙasa a jihar Nasarawa da ke Najeriya. Sannan za mu kawo muku labaran wasanni. Amma kafin nan sai a gyara zama a saurari labaran duniya.
To, assalamu alaikum masu saurare, da fatan auni lafiya, ga labaran. A yau Talata Isra'ila da Hamas sun nuna alamar suna gab da cimma wata yarjejeniya ta sakin mutanen da mayaka suka yi garkuwa da su a Gaza, ko da yake har yanzu ba a tantance cikakkiyar yarjejeniyar ba. Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu ya gaya ma dakarun kota kwanan Isra'ila cewa muna samun ci gaba, amma ba wani abun faɗi kwakwara a halin yanzu. To amma ina fatan za mu samu labari mai kyau ba da daɗewa ba. Shugaban hukumar harkokin fursunan Falasɗinu Kadura Fares ya ce yarjejeniyar ta musayar fursunoni ta haɗa da sakin yara 350 da Falasɗinawa mata 82 waɗanda Isra'ila ke riƙe da su. Shugaban Amurka Joe Biden ya ce mun yi kusa mu kawo mutanen da aka yi garkuwa da su zuwa gida. To amma ya ƙara da cewa ba na son in yi dogon bayani saboda ba a cimma komai ba har sai an kammala komai. A halin da ake ciki kuma, wani harin da Isra'ila ta kai kudancin Lebanon a yau ɗin nan Talata ya halaka wasu 'yan jarida biyu waɗanda ke aiki ma wani gidan talabijin da ke Beirut mai suna Al-Mayadin kan al'amuran da suka shafi soji a kan iyakar ƙasar da Isra'ila, a cewar wasu jami'ai da kuma kafar tebin. Wani jami'in hukumar Falasɗinu da wani jami'in tsaron Lebanon sun ce wani harin kuma a wani wuri a Lebanon ya hallaka huɗu daga cikin 'yan Hamas, ƙungiyar mayaka da ke iko da zirin Gaza kuma take yaƙi da Isra'ila. Hukumar gidan talabijin ɗin na Almayadin mai rajin haɗa kan Larabawa mai kuma alaƙa da ƙungiyar Hezbollah ta Lebanon a siyasance ta ce 'yan jaridar da aka kashe a garin Tayar Harfa su ne mai turo rahotanni Fara Umar da mai ɗaukar rahoto koko hotuna Arabi Ma'amari. Wani jami'in gwamnatin wata muhimmiyar ƙasar yamma mai ɗasawa da Ukraine ya ziyarci Ukraine ɗin yau ɗin nan Talata a yayin da sojojin Rasha ke ci gaba da ɓararraka madafun more rayuwa a na farar hula ta wajen amfani da makamai masu linzami da jirage marasa matuƙa. Ministan tsaron Jamus Boris Pistorius ya isa birnin Kyiv yau, wato kwana guda bayan ziyarar sakataren tsaron Amurka Lloyd Austin. Mutanen biyu sun ce ƙasashensu za su taimaka ma Ukraine a lokacin sanyin winta mai tsawo kuma mai cike da rashin tabbas. Ƙasar Jamus ce ta biyu wajen samar ma Ukraine tallafin soji bayan Amurka. To karfa a sha'afa, ana shan labarai ne daga sashen Hausa na Muryar Amurka a nan birnin Washington DC. A ƙasar India, a karan farko an ga hotunan masu aikin gina hanyar nan su 41 waɗanda suka makale a wata hanyar ƙarƙashin ƙasa a jihar Uttarakhand da ke arewacin ƙasar a yau ɗin nan Talata, bayan da masu ayyukan ceto suka samu hanyar tuntuɓar juna da su.
Mutanen na gina hanyar ƙarƙashin ƙasa ce a matsayin wani ɓangare na wani jan aiki na gina wata babbar hanya a ƙarƙashin manyan tsaunukan Himalaya lokacin da wurin ya ɗan rufta a ranar 12 ga watan nan na Nuwamba. Wani faifan bidiyo wanda hukumomin gwamnati suka gabatar na nuna mutanen a tsaye sanye da hulunan kwano da rigunan aiki a kusa da kamara da aka zura irin ta asibiti wadda aka tura cikin wani bututu mai tsawon mita 15, wanda shi kuma bututun aka tura shi cikin baraguzai zuwa can ƙasa ranar Litinin. Jami'an ayyukan ceton sun gaya ma mutanen su yi murmushi su kuma ɗaga hannu na gaisuwa, kuma ana iya ganin masu aikin na yin abin da aka gaya musu su yi ɗin. Ƙaruwar baƙin haure waɗanda ke kasadar yin tafiyar nan mai cike da haɗari daga yammacin Afirka zuwa tsibirin Canary Island na Andalusia ko Spain na buwayar hukumomin ƙasar, ta yadda ƙungiyoyin kare 'yancin ɗan adam ke zargin cewa 'yan sandan Spain sun yi kuskuren kasafta yara da dama a matsayin baligai, waɗanda hakan kuma ya jefa su cikin haɗari. Zuwa yanzu a wannan shekarar, baƙin haure sama da 32,000 sun isa tsibirin na Canary Island daga yammacin Afirka, wanda shine adadi mafi yawa tun daga shekara ta 2006. Musa Kamara mai shekaru 15 ya rasa iyayensa bayan juyin mulki na shekara ta 2021 a ƙasarsa ta haihuwa ta Gini.
Labaran duniya aka saurara daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. To madalla, yanzu kuma sai ɓangaren rahotanninmu. Wasu lauyoyi masu da'awar kishin al'ummar Nijar sun shigar da ƙara kotun ECOWAS a birnin tarayya Abuja don buƙatar haramta takunkuman da aka sanya wa Nijar ɗan wanda ya shafi talakawa. Ƙungiyar ECOWAS dai ta sanya takunkumin ne biyo bayan juyin mulkin da sojoji suka yi wa Muhammad Bazoum a ranar 26 ga watan Yuli na wannan shekarar. Wakilin Muryar Amurka Nasiru Adamu El Hikaya ya aiko mana da wannan rahoton.
Lauyoyin waɗanda ba su amince gwamnatin sojan Nijar ta Janar Abdurrahman Tchiani ne ta turo su ba sun ce sam ba daidai ba ne in ana tuhumar sojoji da laifi a haɗa har da al'ummar Nijar. Metar Ahmad Mamman na wakiltar wasu mutum bakwai ne masu son janye takunkumin kan Nijar.
Kuma a yau gwamnatin Nijar ba da sunan soja ba ne muka zo, a'a, akwai institution wanda da sunan Nijar ne, in sojawan ne in ba sojawan ba ne, da sunan Nijar ne muka zo, ba zancen saboda soja ba ko saboda 'yan siyasa muka zo, a'a. Mu mun ce to a dakantar da wannan takunkumi da ECOWAS ta ɗauka bisa Nijar saboda ba a ɗauke su ba cikin wannan kuma cikin ka'ida, kuma banda wannan abin bisa harkan gaugawa ne tunda wani hali mawuyacin hali da wannan takunkumi ya sa yara da mata da kowa da kowa a cikin ƙasar Nijar.
Shi ma lauya Metar Ismail Tamba Musa ya ce al'ummar Nijar na mawuyacin yanayi, don haka kotun ta tilasta wa ECOWAS ta janye takunkumin.
Yanzu matakai ba zan yanzu na ɗauka rihe boda babu shi cikin tahiya ayar doka na ECOWAS. Babu inda aka ce a rahe boda ga 'yan ƙasa, tunda 'yan ƙasa na ECOWAS duka suna da incin su ta ƙasa zuwa wata ƙasa. Kenan bai kamata ba a rahe musu boda ba, a hana su abinci, a hana su bulaguro, a hana su aiki da arzikinsu ba. Wannan taka doka ne na ECOWAS. Akwai matakan da an aka juyin mulki ana ɗaukar su, wato ka for example ana iya cewa ƙasa da kanta an hidda ta bisa harka ECOWAS, ko wanda suke shugabancin ƙasa a hana su bulaguro. Me bai kamata ba a hana 'yan ƙasa bulaguro ba, bai kamata a hana 'yan ƙasa cin abinci, bai kamata a hana 'yan ƙasa magunguna ba. Kenan shi yasa muka wannan ƙara.
Kotu ta ɗage zama kan batun zuwa 7 ga watan gobe don yanke hukunci. Jami'an tsohuwar gwamnatin Nijar irin su Dr. Manzo Abubakar sun sha nana ta buƙatar dawo da ragama hannun farar hula ko ma shugaba Muhammad Bazoum don samun sulhu mai ɗorewa.
A zo a zamna, kuma ni na yi imani da cewa shugaban ƙasa Muhammad Bazoum mutum ne adali, kuma mutum ne mai tausayi, kuma mutum ne wanda ke iya gane abin da ya sa wa'innan suka yi, kuma yana iya ya sulhunta musu, ya musu ahuwa bisa kan wannan abin da suka yi, don saboda.
Na yi imanin da imanin shi, tunda ka ga dai a wannan abin da aka yi, an ga takin kowa, an ga fuskar kowa, kuma an ga wallan kowa. To shine nake kira, wannan ƙasa ita ɗaya gare mu, kan ta je ta lalace mana, ta lalace ma kowa da kowa. Gaskiya a komo a yi sulhu kuma a mai da shugaban ƙasa Muhammadu Bazoum.
Da alamu dai ECOWAS da ke zaman babbar ƙungiyar tattalin arzikin Afirka ta Yamma na son amfani da takunkumi wajen horar da sojojin juyin mulki a madadin matakan soja da ke samun suka daga bangarori da dama. Nasiru Adamu El-Hikaya, Muryar Amurka daga Abuja, Najeriya.
A gaida Nasiru Adamu El Hikaya, to yanzu kuma sai nan Amurka. Fadar White House ta ce ana gab da cimma yarjejeniyar sakin sama da mutane 230 da mayaƙan Hamas suka yi garkuwa da su. Amma ta ce ya zuwa lokacin hada wannan rahoton babu wani ƙarin bayani da take da shi game da yarjejeniyar. Fadar ta White House ta kuma jaddada cewa Amurka ba ta son ganin Isra'ila da Hamas na lugudan wuta a asibitocin Gaza. Ga Aisha Mu'azu da fassarar rahoton Cindy Saine, wakiliyar Muryar Amurka a ma'aikatar harkokin wajen ƙasar.
Yayin da rahotanni ke nuni da cewa da alamu an kusa cimma yarjejeniyar sako Isra'ilawa 1,200 da 'yan ƙungiyar Hamas take garkuwa da su tun daga ranar 7 ga watan Oktoba, fadar White House ta ce ta yi tsayin daka domin ganin ta cimma nasara wajen ganin an sako su, amma ba ta yi wani ƙarin bayani a game da yarjejeniyar ba a jiya Litinin. Yayin da Isra'ila ta kai wani hari a wata cibiyar lafiya a Gaza, wato asibitin Indonesiya, bayan harin da ta kai asibitin Shifa a makon da ya gabata. Muryar Amurka ta nemi sanin matsayar fadar White House a game da hare-hare a asibitocin.
We don't want to see hospitals as battlegrounds. We don't want to see firefights in hospitals.
Ba ma jin daɗin yadda asibitoci suka zama filin daga, ba ma son ganin yadda ake barin wuta a asibitocin.
Now, as we've also said, at least when it comes to Al Shifa, I don't have any intelligence on this Indonesia.
Mun yi bayani a game da asibitin Shifa, ba ni da bayanin sirri a game da wannan asibitin na Indonesiya.
Al Shifa, we did have corroborated
A game da Al-Shifa kuwa, mun samu bayanan sirri da ya tabbatar da zargin da Isra'ila take yi kan Hamas na amfani da asibitin a matsayin inda suke gudanar da ayyukansu. Kirby ya shaida cewa asibitocin sun cika da mara lafiya da suka kasa gudu, sannan likitoci da ma'aikatan jinya suna ƙoƙarin ba su kulawa. Ya ce matsalar da Isra'ila take fuskanta ita ce Hamas tana amfani da asibitoci a matsayin wata maɓoyar ma'aikanta. Muryar Amurka ta samu ganawa da shugaban kamfanin Merck C a Jakarta, kamfanin da ya gina asibitin na Indonesiya a Gaza.
Serangan itu jam
They attacked the third floor. The ICU is a mess. Many victims, more than 700 severely injured, 12 dead, including two doctors, a surgeon, if I'm not mistaken.
Sun kai hari a hawa na uku inda ake kula da mara lafiya da jikinsu ya yi tsanani, wato ICU. Wurin ya yi kaca-kaca, marasa lafiya da yawa sun samu raunuka, sama da mutum 700 sun samu munanan raunuka, 12 kuma sun mutu, cikinsu har da likitoci biyu. Ina gani mai aikin fiɗa in ban yi kuskure ba. Shugaba Joe Biden ya faɗa cewa bayan kammala yaƙin kamata ya yi Gaza da yammacin kogin Jordan su kasance ƙarƙashin ikon hukumomin Falasɗinu ba Hamas ba, ƙungiyar da Amurka ta ayyana ta a matsayin na ta'addanci.
To a gaida Aisha Mu'azu. Yanzu kuma ga rahoto na musamman kan batun haƙar ma'adinan ƙarƙashin ƙasa a jihar Nasarawa da ke Najeriya. Wani batu da talakawan yankin suka ce ba sa cin moriyarsa. Ga Zainab Babaji da ƙarin bayani.
Jihar Nasarawa da ke da lakabin gidan ma'adinai tana da albarkan ma'adinan ƙarƙashin ƙasa masu tarin yawa da suka hada da barite, wanda ake amfani da shi wajen haƙar albarkatun man fetur, da marble da ake saidawa a faɗin Najeriya. Jihar ta Nasarawa tana kuma da ma'adinan lead, zinc da lithium, ma'adini mafi daraja a faɗin duniya wanda ake haɗa makamashi da shi. Sauran albarkatun ƙasar sun haɗa da gawayi, gishiri, zinare da sauransu. To sai dai bayanai na nuni da cewa kashi 70 na aikin ma'adinan da ake gudanarwa a jihar ana yin su ne da ƙarfin cin tuwo, saɓanin yadda ƙasashen duniya da suka ci gaba ke yi. Kan haka ne gwamnan jihar ta Nasarawa, Injiniya Abdullahi Sule, ya ce gwamnatinsa ta mai da hankali wajen gyara tsarin ayyukan haƙar ma'adinai a jihar ta yadda za a samar wa al'ummar jihar ayyukan yi.
Jihar Nasarawa an santa da ma'adinai, amma ma'adinanmu tun da aka kafa wannan jiha ana zuwa ne a kwashi ma'adinan kawai a fita da su. Wa'yansu ma ba su da lasin za su shiga su yi masu satan yin aiki, ana kiransu illegal miners.
Waɗansu kuma za su zo su yi ne legal miners ɗin ne su kwasa su fita da shi. Ba wani kamfani guda ɗaya da aka sa a jihar Nasarawa gaba ɗaya wanda zai shi ne zai rinka nika wannan ma'adinan saboda a ɗauki mutane aiki. To saboda haka tun zuwa na gwamna na fara magana da irin wayannan kamfanoni, na fara kuma ƙoƙarin irin wayannan kamfanoni su zo jihar Nasarawa. To Allah ya taimake mu, yanzu akwai guda uku. Na farko sun kusan ma ƙare kamfanin ma'adinan da ake kira lithium. Shi lithium da shi ake electric batir da kike gani, batir din wayan telefon ne, batir din mota ne, batir din motoci ne wanda za su electric cars, duka da shi ake. Saboda haka shi yana da tsada ne yanzu kuma Allah ya sa mu muna da shi da yawan gaske a jihar Nasarawa. To shine kika ga muka yi ƙoƙari muka zo da wannan kamfani. To yanzu wannan kamfanin za su zo su kashe dala miliyan 250 su gina babban kamfani wanda za su rinka markaɗa a ton 18,000 a kowane rana a nan ƙasar, a jihar Nasarawa, a local government na Nasarawa, karamar hukumar Nasarawa. Haka yanzu akwai guda ɗaya wanda yake karamar hukumar Uke, su ma sun riga sun fara gini, sun kusan karewa. Akwai kuma guda ɗaya wanda yake cikin garin Nasarawa, wannan yana kusa da Udege ne. Akwai wanda yake cikin garin Nasarawa, duka lithium ɗin suke yi. Bayan wannan, a nan karamar hukumar Awe akwai wanda suke yin zinc, su kuma suna yin lead, su ma duka suna nan a nan. To su ma haka mun fara aiki da su. A ƙoƙari na shine mu ga wayannan kamfanonin sun ɗauki ma'aikata. Misali, shi wanda muka je jiya zai ɗauki ma'aikata ne 2,500 wanda za su rinka aiki a cikin kamfanin, sannan wayanda za su rinka amfanin wannan kamfani mutane za su kai 15,000.
Gwamnan jihar Nasarawa kenan, Injiniya Abdullahi Sule. A ƙa'ida, kafin kamfani ya fara aikin ma'adinai sai ya yi yarjejeniya da al'ummar yankin kan ayyukan ci gaba da za a yi musu. Garkuwan yankin Udege da ke ƙaramar hukumar Nasarawa a jihar ta Nasarawa, a Tahiru Ahmad, ya ce yankin da yake sarauta na daga cikin wuraren da ke dankare da ma'adinai, kuma kamfanoni da dama sun shigo suna gudanar da ayyukansu inda suke fita da miliyoyin kuɗi, amma har yanzu dai sun sami ci gaban mai haƙar rijiya ne.
Ba ci gaba ko ɗaya. In kin je primary school nasu, wallahi saki mana hawaye, saki tausaya mana. In ki zaki duba ta ɓangaren ruwa, zaki sha. Ina ruwan sha a wayannan wurare? Babu. Wanda ya kamata ce yau hanyoyi, ruwa, komi kamfanin.
Lasin da aka ba su ba. So a taƙaice, ainihin masu yin ainihin sarrafa ma'adinan ba mu san iyakacin lambar su ba, don ba mu muke ba da wa ba. Amma akwai da dama wanda suka bayyana kansu don suna son su yi abin arziki, kuma jiha ta ci arziki, gwamnatin ƙasa ma gaba ɗaya ta ci arziki.
Amma ya zuwa yanzu wani amfani ne za a ce wannan jiha ta kuta Nasarawa ta samu a kan harkokin ma'adinai, tunda na san dai ba yanzu ne aka fara ba?
Sai dai mu ce ayyuka da ake ba wa matasa da mutanen gari a inda ake samun ma'adanan. Akwai haraji da ya kamata su dinga ba wa gwamnatin tarayya. Cikin harajin gwamnatin tarayya kuma za ta ba wa mu jiha 13% derivatives kamar yadda ake ba da gwamnati. Amma da yawan su kamfanonin nan ba su biyan wannan haraji don saboda ba a processing ɗinsu, ba a sarrafa su a nan ƙasan. Da yawan su kawai haƙawa suke, sai su kai wani ƙasa don saboda a sarrafa. Shi yasa har yanzu ba a cimma burin da ake so.
Babbar matsala da ake samu a wuraren da ke da ma'adinai a Najeriya ita ce tsaro. Gwamnan jihar Nasarawa, Injiniya Abdullahi Sule, ya ce sun ɗauki matakan samar da tsaro a sassa daban-daban na jihar. A wani matakai aka sa domin tabbatar da cewa an samu tsaro mai inganci a waɗannan wurare?
Farkon zuwa na shekaru 4 da suka wuce, sanda muka je muka yi magana da sojoji, aka zo aka taimake mu, shine aka kafa wani base na soja a wajen. Farkon abin da za a samu kafin a tabbatar an samu tsaro shine yanzu dai muna da shi a wannan waje, muna da su kuma da ɗan dama a nan jihar Nasarawa. Irin wayannan super camp na sojoji da na 'yan sanda. To shi yasa masu tsaron muke so har da 'yan ƙasa. Don haka muna da vigilante na musamman wanda ake ɗauka, wanda ita wannan kamfani da take aiki za ta ɗauke su aiki, kin ga su ma sun samu aiki, to kin ga za su kare wannan waje.
Masu sharhi na ci gaba da shawartar gwamnatin ƙasar kan ta mai da hankali kan haɓaka ɓangaren ma'adinai don rage dogaro da man fetur da ƙasar ke yi, don samar da ayyukan yi wa ɗimbin matasan ƙasar da haɓaka tattalin arziki domin fitar da al'ummar ƙasar daga ƙangin fatara da matsin rayuwa da ya addabe su. Zainab Babaji, Muryar Amurka daga Lafiya, jihar Nasarawan Najeriya.
Madalla, a gaida Zainab Babaji. To kafin mu je ga shirinmu na gaba, ku ɗan shakata da wannan waƙar.
Wasanni a taƙaice.
Za mu soma labarin wasanninmu na ranar yau da jamhuriyar Nijar, inda a yau ne take karawa da ƙasar Zambia a neman gurbin shiga kofin duniya na 2026. Jamhuriyar ta Nijar na buga a rukunin A da ya haɗa Morocco, Congo Brazzaville, Zambia da ita jamhuriyar ta Nijar ɗin. Tuni dai aka kammala wasannin yankin nahiyar Afirka na yau Talata. Ethiopia ko kuma Habasha ta sha kashi banza da uku a hannun Burkina Faso. Sai aka yi 0-0 tsakanin Lesotho da Benin. Rwanda tawa Afirka ta Kudu 2-0. Ɗaya mai ban haushi Uganda tawa Somalia, yayin da Botswana ta yi ma Guinea 1-0. Malawi ta sha kashi 1-0 a hannun ƙasar Tunisia. A lokacin kammala wannan
Marasa matuƙa. Ministan tsaron Jamus